الله كان عليكم رقيبا. قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, a dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da baiwar shi da ƙaddarawar shi ya yassare wannan haɗuwa mai ɗimbin alheri, haɗuwar da yau muka ma 'yan uwa sanarwa a kai cewar da kwai ɗan uwa malaminmu Dr. Jamilu Yusuf Zarewa da zai kawo mana ziyara nan babban birnin Damagaram domin al'amari na zumunci da kuma ilmantarwa. Alhamdulillahi, muna tare da malam a wannan babban gidan rediyo mai amfani, shine gidan rediyo Alhuda, wanda malam zai mana karatu daki-daki a cikin al'amurka da suka shahi kasuwanci, wanda ni da kai da ke da mu duka muna buƙatar wannan. Zaran kana saya ko kana sayarwa, to kana buƙatar ka san wa'innan ƙa'idodi. Malam alhamdulillahi ya rubuta littafi mai sunan Haramtattun Cinikayya a Musulunci guda 60, wanda muke so daga yau zuwa kusan ranar insha Allahu Litinin ko Talata, idan Allah ya yassare mana, mu samu littafin nan mu kakkaɓe shi. Tsarin da muka gudanar shine yau za a yi, gobe ma za a ci gaba a wannan gidan rediyo, ranar Lahadi a gidan rediyo Alternative, ranar Litinin kuma a wannan gidan rediyo mai albarka. In Allah ya ƙaddarta malam ya samu dama, ranar Litinin, Talata za mu ci gaba da wannan karatu. Fatan mu dai mu kan ta'ala. So kenan za mu bi shi a hankali, kuma idan mun samu kamar minti 30 na karantarwa, to za mu saka layi akan ababen da jama'a suka saurara, la'alla su yi ka tambaya, kuma ana ci gaba a hankali a hankali. Domin fa'idar da ake so a samu shine a fahimci wa'innan ainihin karatuttuka da malam zai mana a bisa kan haramtattun kasuwanci, kuma kar a fita daga ciki a shiga wani fage daban, wanda insha Allah ƙarshe kuma za a sanar da 'yan uwa sauran karatuttuka da ake da su, wanda insha Allah za a fa'idanta. A Doktor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sannu Malam Muhammad Umar.
Na'am.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai.
Amin ya rabbal alamin. Gwan shiga cikin littafin ba, ina da tambayoyi tukunni na karan kaina. Akarmakalla, me ya nusar da kai wajen rubuta wannan littafin? Wannan shi nake so ni na fa'idantu. Na san ko 'yan uwana saura duka inda aka da kyau za su fa'idantu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya, kamar yadda na gabatarwa wannan littafin, babban dalilin da ya sa na rubuta wannan littafi na haramtattun cinikayya shine abubuwa guda uku. Abu na farko shine ilimin kasuwanci ilimi ne mai wahalar gaske.
Gaskiya ne.
Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shankiti, wani abokinmu ya hakaito mana daga wajen shi, yana cewa duka a babin fiƙihu, a babukan fiƙihu ba babin da ya fi wahala irin babin kasuwanci.
Gaskiya ne.
Yana cewa ko jarabawa za su yi wa mutum a fiƙihu, to inda suka mai tambayoyi a babin kasuwanci ya iya, ba ma dole sai sun tambaye shi ragowar ba.
Allah sarki.
To wahalar babin a wajen karantarwa da kuma karatu da kuma karantawa shi yasa na wallafa. Abu na biyu shine gaskiya akwai ƙarancin karantar da ilimin a majalisanmu.
Gaskiya ne.
Da ƙyar ka samu majalisin da ake karantar da kasuwanci.
Na'am.
Yawwa, wannan shine sababi na biyu. Sababi na uku shine kasuwanci yana da haɗarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tujjaru humul fujjaru yawmal qiyama. 'Yan kasuwa su ne fajirai ranar alkiyama.
Na'am.
Barra wa sadaka, sai wanda ya biyayya ga Allah kuma ya gaskiya. To gaskiya waɗannan su ne sababu Abubuwan da suka sa na rubuta, kasancewar kasuwanci, kamar yadda malam ka faɗa a muƙaddima, abu ne wanda kowa yana buƙatar shi. To waɗannan sabubban guda uku, saboda wahalarsa da ƙarancin karantar da shi da kuma buƙatuwar kowa zuwa gare shi, su ne dalilan da suka sa na yi iya bakin ƙoƙarina na bibiyi kusan duk hadisan da suka zo a kan haramtattun cinikayya, na tattara har nau'ukan cinikayya guda 65.
Masha Allah.
Na tattara su a guri guda. Wannan littafin ya ƙunshi cinikayyar da Allah ya haramta da waɗanda ya karanta har guda 65. Waɗanda ya haramta sun kai kusan 62, akwai makaruhai kusan guda uku. Shine dalilin da ya sa a jikin littafin za a ga an rubuta haramtattun cinikayya guda 60. So wannan shine dalili.
To khairan. Alhamdulillah malam, da yake masha Allah ina da littafin a hannuna. Domin mu fa'idantu kuma na ma 'yan uwa jagoranci wajen samun sauƙin bibiyar littafin, ni tambayoyi zan yi tare da kallon littafin.
Yayi.
Akramakallah, tambaya ta ta farko, da fatan kuma masu sauraron mu alhamdulillah suna saurare, shine ainihin musulunci wani kallo gare shi game da cinikayya? Da al'amari ne da mu musulmai, duk da harka ce ta mu'amala, amma la'alla akwai wasu ƙa'idodi ko kallon da shari'a take ma kasuwanci.
To shi dai kasuwanci, babban dalilin da ya sa shari'a ta hikima shine saboda a yalwata wa mutane. Yawwa, saboda yanzu idan ya zamanto ba kasuwanci, za a samu zalunci. Mai ƙarfi zai kwata daga wajen mara ƙarfi, saboda kasancewar babu wani mutum a duniya wanda zai iya yalwata wa kansa komai da komai.
Gaskiya ne.
Duk wani mutum da ka gani a duniya, to zai buƙatu zuwa ga wani. Idan kai magini ne, za ka buƙaci maƙerin da zai ƙera ma ƙofar gidanka. Idan kuma kai manomi ne, za ka buƙaci zuwa ga likita. Idan kai likita ne, za ka buƙatu zuwa ga za ka iya buƙatuwa zuwa ga masaƙi. So babban dalilin da ya sa aka shar'anta cinikayya shine yalwatawa mutane. Akwai turaku guda biyar wanda duk wani ciniki sai ya zamanto ya tsaya a kansu. Na ɗaya shine dole a samu mai saye, dole a samu mai sayarwa, sannan kuma a samu abin da za a siya da kuɗin da za a siya, sai kuma abin da ake kira siga, wato yadda za a zartar da cinikin. Na siya, eh, na siyar maka.
Domin a ƙulla shi.
Kowanne daga cikin waɗannan akwai sharuɗan da musulunci ya sanya kafin ya zamanto ya tabbata. Mai saye dole ya zama mai hankali, sannan kuma da san ransa zai sayar. An hana takurawa mutum ya sayar da abu. Haka shi ma mai saye ana sharɗanta waɗannan sharuɗan gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyoyin ku, kada sashi ya ci dukiyar sashi ta hanyar ɓanna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ciniki ne wanda aka yarjejeniya. Yawwa, abin da za a siyar ya waje bai zama yana da kima a kasuwa, saboda haka siyar da ƙwari haram ne. Ya zama yana da kima a shari'a, siyar da giya haramun ne. Sannan ya zama mai tsarki, siyar da takin masai haramun ne. Sannan kuɗin da za a yi amfani da su ya zamanto kuɗi ne sanannu wanda duk mutane suka yarda da su a matsayin kuɗi. Saboda haka irin su cryptocurrency, irin su Pi, kamar yadda zai zo nan gaba, duka waɗannan nau'ukan na cinikayya haramun ne. Sannan siga ita ma, daga cikin kallon da musulunci ya mata, musulunci ya sharɗanta cewa dole ta zamanto cewa an samu daidaito. Sai idan Malam Muhammad Umar ya ce min na siyar maka abu kaza 10,000, ni na ce na siya 9,000, ciniki bai tabbata ba har sai idan mun samu daidaito a tsakaninmu.
Ok, an samu zituwa kenan.
Eh.
Na'am. To masha Allah. To akramakallah, duk da wannan sharuɗa wajen kusan guda 10 da malam ya zano mana, ko kusan fiye da 10, A tambayar da zan ƙara yi shine ainihin wace sana'a ce ko kuma wane dokoki Allah Subhanahu wa Ta'ala yake da su ko na manzansa sallallahu alaihi wasallam bisa kan kowace irin cinikayya da za a iya yi?
Shi Malam Umar, asali duk wani ciniki da ka gani a musulunci halal ne.
Na'am.
Sai in an samu wani dalili wanda ya haramta.
Na'am.
Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
So duk wani ciniki da ka sani a duniya to ya halatta. Saboda haka duk wanda yake so ya ce wannan cinikin ya haramta, to shine yake buƙata ya kawo dalili.
Na'am.
A duk wani ciniki da ka sani Allah ya haramta ko manzo Allah cikin abubuwa guda uku ko huɗu a ciki.
Na'am.
Amma in dai babu ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku ko huɗu, to cinikin zai zama halal ne.
Na'am.
Ko dai ya zamanto akwai cuta a ciki.
Na'am.
Kamar yanzu a addinin musulunci ya haramta taro waɗanda suka kawo kaya daga wajen kasuwa.
Na'am.
Saboda ka a cuci waɗanda za a siya a wajensu ko kuma a cuci waɗanda aka kawo musu kayan.
Na'am.
Sannan ana iya haramta cinikayya saboda akwai rashin tabbas, kamar sayar da tsuntsu a sama ko sayar da kifi a ruwa. Abu na uku da yake sa a haramta cinikayya shine idan aka samu riba. Riba shine ƙari na haka kawai ba tare da dalili ba. Kamar mutum ya ci bashin banki naira 100,000 da niyyar zai ba da 110,000.
Na'am.
So duk wani ciniki wanda ba ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, babu cuta, babu rashin tabbas, babu riba, wasu malaman kuma suna ƙarawa saɓan Allah, to in dai ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, to wannan cinikin halal ne. Na san nan gaba idan mun zo bayani akan nau'ukan cinikayyan filla-filla za mu ga waɗannan abubuwan guda huɗu ko ɗaya daga cikinsu ko dukkansu sun fito a duk wani ciniki da Allah ko manzansa suka haramta.
Na'am. To, akramakallah, tambaya ta ta gaba, ganin kasuwanci yanzu alhamdulillah matasa da sauran jama'a duk suna komawa zuwa ga yin kasuwanci, 'yan bariki, mata, maza, samari. To yana da kyau mu gane matsayin shi wannan ilimin. Shi ilimin nan kafin ka shiga kasuwanci ka san wanda yake haramun da wanda yake halal ka yi shi a shari'a, miye matsayin shi, don kowa kafin ya shiga ya san me yake kamata ya sani ko ya tunkara.
Shi a sanin kasuwanci, ilimin kasuwanci ga wanda zai yi kasuwanci wajibi ne.
Ba mustahabbi ba ne, dole kawai sai ka yi ilimin.
Ba mustahabbi ba ne, wajibi ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan yi yawo da bulala a cikin kasuwa ya ce ba wanda zai yi kasuwanci sai wanda ya san ilimin kasuwanci.
To kaji.
Yawwa. Sannan kuma idan baka manta ba Malam Umar, Malam Muhammad Umar, mun yi bayani a farkon karatun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'yan kasuwa su ne fajirai ranar alkiyama, sai wanne ya bi dokokin Allah kuma ya yi gaskiya. Kaga bin dokokin Allah kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai ta hanyar yin karatu. Saboda haka karanta kasuwanci da ilimin kasuwanci wajibi ne.
Na'am.
Allah shi ne masani.
To, Akramakallah, dan karatun da yawa za mu shiga kai tsaye haramtattun cinikayya a musulunci da muharabin su ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda nake da shi a gabana a cikin littafin naka shine sayar da abu kafin a ɗauke shi daga wurin da aka saye shi. Wannan me ake nufi da shi kuma ya zai zamanto haramun?
Abin da ake nufi malam shine yanzu idan na siyar maka da babur ko na siyan maka da dala, misali na siyan maka da saifa a kan naira 1,700, to sai a gurin wani shi kuma ya zo ya siya a wajenka 1,800, haramun ne ka siyar.
Na'am. Na'am. To.
Har sai ka ɗauke ta daga gurin ka yi wani wajen da ita.
Na'am, na'am, na'am.
Ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar.
Na'am.
Wata rana kamar yadda ya faɗa a kasuwa ya sai mai.
Na'am.
A gurin da ya siya sai wani ya zo ya ba shi riba, har zai buga hannunsa domin ya nuna cewa cinikin ya tabbata.
Na'am. Na'am.
Kawai sai ya ji an ja shi ta baya. Da ya waiga sai ya ga Zaidu bin Thabit.
Allahu akbar.
Saboda haka Sai yake ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da abu a gurin da aka siya har sai 'yan kasuwa sun ɗauke sun kai su masaukinsu. Babbar hikima, akwai dalilin da ya sa shari'a ta hana wannan. Na farko shine idan na siyar ma da abu, matuƙar ba mu rabu ba, cinikin bai cika ba.
Ƙwarai da gaske.
So bai halatta kuma a yi ciniki cikin ciniki ba, saboda duk lokacin da ka siya ba a wajen mutum, in dai ba ku rabu ba, cinikin bai fita ba.
Da saura.
Eh, da saura. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa.
Ƙwarai da gaske.
Abu na biyu shine gudun hassada.
Shi wanda ka siya
Shi wanda aka siya a wajen shi na farko zai so a ce shi ne ya ci riban nan ta biyu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wani garin kasuwanci da muka taɓa yin kusa da wannan darasin da na jawo wannan hadisin da cewa haramun ne siyar da abu a gurin da aka siya. Akwai wani malamin Izala, sai ya ce, "Malam, wannan bayanin ba 'yan sassauci?" Na ce ma yadda ka ji haka yake a shari'a.
Gaskiya ne.
Can sai ya numfasa, sai yake cewa akwai abin da yake tunawa. Wani mutum ya je kudu can wajen Legas ya siyo kaya. Ya wahala, ya kwana a hanya, ya wahala, ya dawo. Sai ya siyarwa da wani. Wanda ya siyarwa ɗin a gurin, sai wani ya ba shi riba, kuma ya ci riba sama da ribar da shi na farkon ya ci.
Kai.
Ya ce kawai mutumin sai ya fashe da kuka, ya ta rusa kuka.
Ikon Allah.
Shi ya je kudu ya sayo abu, ya wahala.
1000.
Eh, wajen kilomita 1000. Shi kuma wannan a minti 1 ya samu ribar da ta fita shi. Yana gama faɗa sai na ce masa wannan shine dalilin da ya sa aka haramta.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya fahimta.
Gaskiya ne.
So babban dalilin da ya sa aka ce dole sai ka matsa da shi, saboda na farko cinikin bai cika ba. Na biyu, shi na farkon zai ji damuwa, ya yi fatan ina ma da shi ya samu riba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya masa.
To Allah ƙara tabbatar da ainihin alheri, Allah ƙara fahimtar da mu. Sai ciniki na biyu da na gani ka shigo da shi ne mana, shine cinikin ainihin musulmi akan cinikin ɗan uwansa.
Na'am.
To shi kuma wannan ta wace huska ko ya za mu fahimce shi da
Ya zo a cikin hadisi, a sallallahu yana cewa la yabi ahadukum ala bai'i akhihi. Kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa.
Na'am na'am na'am.
Abin da ake nufi shine kamar Malam Muhammad, yanzu na sayi wannan wayar a wajen Malam Adamu. Kai kuma bayan na siya, sai kai ma sai ka zo ka ce ka siya. Shi kuma Adamu sai ya siyar maka. To wannan haramun ne. Kamar yadda malaman maƙasid shari'a irin su Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di suka faɗa, babbar hikimar da ta sa aka haramta wannan nau'in na ciniki shine saboda kar ya jawo a samu saɓani da rashin jituwa tsakanin musulmai.
Ok. Misali wani yake sai da wayar, sai wani ya zo ya saya. Har ya saya kuma ni ma sai na zo na ce ina son ta a gurin wancan ne da ake so a saya.
Eh. To wannan ɗin haramun ne.
Na'am na'am na'am.
Saboda zai buɗe ƙofar saɓani tsakanin musulmai.
Gaskiya ne.
So in dai wani ya sayi kaya, bai halatta kai ka zo ka siya ba.
Na'am. To akramakallah, sai tambaya ta uku da nake da ita shine a jeren giyar wanda ka jero da kwai sayar da tsuntsu a sama da kihi a cikin ruwa. Shi wannan shi haramcin yaya ne tsarin shi?
Abin da wannan yake nufi shine kamar yanzu misali mutum yana harbi, sana'ar harbi. Sai ku yi ciniki da shi, ka ce masa tsuntsayen da za ka harbo gobe mu yi ciniki kawai sai ka kama, na kama, ga kuɗin. Ko mutum masunci ne yana kamo kifaye, sai ka ce kifayen da za ka kamo gobe ga kuɗin, na siya. Wannan haramun ne.
Na'am na'am.
Me dalilin da ya sa ya zama haram? Shine saboda kasancewar babu tabbas.
Eh, gaskiya ne.
Za a iya zuwa a rasa tsuntsun, kifin zai iya, ko ya ƙi harbuwa, ko kifin ya silale ya shiga wani gurin da ba za a same shi ba.
Ko ya ƙi harbuwa.
So babban dalilin da ya sa aka haramta sayar da tsuntsu a sama da kifi a ruwa shine saboda rashin tabbas, don ka a ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba.
Na'am, na'am.
Allah ne mafi sani.
To akramakallah, ni a nan ina da tambaya kafin mu saka layin tukun ma. Yanzu amma irin kihaye da 'yan kasuwa yanzu da ci gaba ya kawo zamani a babban tuku haka da ake saka kihaye ana kiwon su, ga su nan ana gani, amma duk da a ruwan suke, za a ɗauki wancan asalin ko kuma shi yanzu tun da gashi ana da damar a tsamo shi, shi a nan ana iya samun ƙofar halasci. Yanzu misali in duk da nan Nijar an bai bunƙasa ba, amma Najeriya ka je su Kano, su Zaria da sauransu, za ka tadda mutane suna kiwon kihi gashi a cikin wani babban budo ne ana kiwon, sai ka ce ina son wancan. Shi a nan za a samu ƙofar.
Eh, wannan shi kaga ai babu rashin tabbas tun da za a iya ciro shi. Amma dama ana nufin kama a kogi ko gurin da ba a da control, kaga wannan an riga an kamo shi ko kuma an riga an haife shi a daidai gurin.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Yawwa, an riga an kamo shi ko an haife shi yana nan a gurin kuma kana ganin shi. Amma wancan baka ganin shi. Yawwa, shi ma inda zai zama baka ganin shi zai iya zama haram. Dole ya zama kana ganin shi ko kuma za a siffanta maka siffantawa cikakkiya.
Gaskiya, gaskiya ne. Okay.
Wacce take ta yankan shakku.
To Allah saka da alheri. Akramakallah, sai ciniki na huɗu da yake cikin littafin nan shine sayar da barbarar ainihin namijin dabbobi. To shi wannan ma me ma yake nufi tukun?
Abin da ake nufi da dirabul fahal ko kuma asabul fahal kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kamar yanzu misali kana da tumakai ko kana da shanu, sai ka ɗauko hayar rago ko ka ɗauko hayar sa wanda zai dinga musu barbara, kai kuma ka biya wanda yake da namijin. To wannan haramun ne.
Sai dai ya yi kyauta?
Sai dai ya yi kyauta.
Okay.
Haramun ne. Ibn al-Qayyim ya yi bayanin dalilin da ya sa ya zama haram. Shine na farko, ba a san adadin maniyin da zai zuba ba. So a shari'a kuma duk abin da zaka siya ana so a san miƙidarinsa.
Sai an san ƙimar shi.
Yawwa, to shi kuma ba a san adadin miƙidarin ba. Sannan kuma abun kunya ne siyar da shi, mutane ba su saba suna yin siyar da wannan abun ba. Sannan na uku, zai iya yin barbara kuma bata ɗau ciki ba. Kaga an ci dukiyar wancan ba tare da haƙƙi ba.
Ƙwarai da gaske.
So sai dai ya yi barbarar kyauta, amma siyar da shi haram ne.
Ok. Amma akramakallah, ban yanki lumfashinka ba, kaga yanzu mu a karkara, na zauna a ƙauye can wajen su Difa, dajin Maiduguri. Idan ana da sa maraƙi wanda ya kai babban maraƙi wanda gaskiya masha Allah ga siffa ga ƙarfi, to akan ɗaukan shi a kai shi a saka shi a cikin garke. Amma idan ya yi za a ba da ko dussa ko kuma a ba da hatsi ko a ba da dawa, irin haka ake.
Wannan haram ne, sai dai kawai mutum in ya ajiye shi a wajen shi ya dinga ciyar da shi, amma dai a matsayin kyauta haram ne. Ai abin da Annabi ya ce kenan, naha an bai'i asabil fahal. Annabi ya hana siyar da barbarar namijin dabbobi. In dai saboda barbarar ya aka ba da wannan kyauta, haram ne.
Ok, Allah sarki, ka gani ko? To akramakallah.
Kuma bayanin haramcin ya bayyana, ba san adadin maniyin ba. Tunda wannan dusar da ka ba ba biya, in biya ka yi ya kamata a auna.
Gaskiya ne.
Sannan ko da ya yi cikin ba tabbas ta haifi ɗan da zai zauna. To da wanne dalili za a siya?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akramakallah, tambaya ta ko kuma abin da na gani shine ciniki na biyar shine sayar da mushe. Sayar da mushe. To alhamdulillah ma ai mu nan daman kanmu da wuya dai, to sai dai inda mutum da nihi daman na keta, amma gaskiya mutane suna ƙoƙari.
Ana siyarwa malam.
Amma mutane sai ka ga dan zamba wani sai je ya ɓoye.
Ana siyarwa, zan gaya maka, ko yanzu ma ana siyar da mushi. Yanzu baka san ana siyar da mushen kaji ba ga masu kifi?
Wallahi ban sani ba.
Ana siyarwa. Ai kaga kifaye suna cin mushen kaji. So akwai wanda suke ɗaukan mushen kajin sai su siyarwa da
Masu kiwon kifi.
Eh, sai su siyarwa da masu kiwon kifi. Yanzu in kazarka ta mutu, akwai wanda suke ɗauka sai su siyarwa masu kiwon kifi. Kaga haramun ne. Sannan abu na biyu shine A hashi ma mushen mun taɓa zama da wasu mutanen kawai waɗanda suke samun mushe su je su kai sayarwa da arna.
La haula wala.
Kaga haramun ne. Su ana yi, shi yasa Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu. Allah ya haramta muku cin mushi. Inna ma harrama alaikumul maitata. So duka akwai masu yi a musulman kuma. Musamman dai na yanzu gaskiya ya yawaita ta yadda za a ɗauki mushen kaji a bawa kifaye, wanda shi kuma wannan ba iya siyarwa ba ne yake da illa. Daga cikin mushkilolinsa shine akwai idan kifaye suka ci mushe zai iya musu tasiri a jiki.
Ya cutar da su ba?
Sai ya cutar da wanda zai ci, ko da su bai cutar da su ba.
Wanda zai ci kihin ko?
Yawwa, eh. Shi yana daga cikin dalilan da ya sa malamai suka hana cin jallala tashi ɗaya, ma'ana dabbar da take cin najasa, cewa dole sai an ajiye ta hatta ya tsiba lahmuha. Insha Allah.
To Allah saka da alheri. To sai ciniki na shidda shine sayar da mage. Ita amma ana cin ta akramakallah tukun, ko kuma kawai ana zancen ba dan a ci ta ba, dan dai a yi kiwo?
Dan a kula da ita.
To amma
A malikiya ya halatta a ci mage. Amma dai magana jumhur, Shafi'a da Hanabila da Hanafiya, haramun ne cin mage. Saboda ya zo a hadisi naha an bai'i kulle zi nabin min siba wa kulle zi mikhlabin min at-tayr.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin duk abin da yake farauta. To ita kuma tana farauta, amma malikiya su ba sa aiki da wannan hadisin.
Na'am.
Su a wajen su cin mage halal ne, amma dai zancen da ya fi inganci shine haramcin cinta. Amma na ana maganar ko da za ka ajiye ta ne don ta kama bera, haramun ne ka siya, haramun ne ka siyar, sai dai in mutum zai ansa sai dai ya baka kyauta magen. Amma ko guda 10 yake da su bai halatta ya siyar ba, dai ya bayar kyauta. Kamar yadda ya zo a hadisi naha an bai'i sinnaur.
Na'am, na'am, na'am. To, amma malam, wani abu da yake jeren giyan nan shine wa take da suna waccan gahiya fa?
Ba za a Gafiya ita ma zancen da ya fi inganci haramun ne a gaskiya, saboda ita ma tana da fiƙa.
Ƙwarai.
Ba za mu buɗe wa masu sauraro layi ba, masu tambayoyi.
Dan Lokaci ina ga insha Allahu.
Lokaci.
So kenan wanda suke ganin za su shigo cikin filin namu domin tambaya, za a iya kiran mu a 99 06 27 73. Za a iya kiran mu a 99 06 27 73, ko za a iya kiran mu a 99 06 27 73, 99 06 27 73 insha Allah. Ko da wancan layin kuma ya ba mu wahala, za a iya kiran mu a 91 64 04 76, 91 64 04 76 insha Allah. To Allah tabbatar da alheri. To kafin malam a samu masu yin kira, da kwai ciniki na bakwai shine sayar da gumaka. Sayar da gumaka. Duk da shi wannan yanzu ban sani ba, shi ma kaga abu ne da ya fara shigowa ƙasashenmu. Waɗansu dan ado sai a sai ɗan ƙaramin gumkin wani abu a zo a ajiye a cikin gida ko cikin mota ko kuma wani cikin ofis haka. To wannan shi malami za ku faɗa a kai?
Eh, gaskiya yadda ka faɗa ɗin haramun ne. Ai babban dalilin da ya sa aka hana siyar da gumaka, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, shine saboda hakan zai ja wataran a bauta musu.
Gaskiya ne.
A waɗannan gumakan da suka zo a cikin Suratu Nuh, Waddan da Yahusa, yadda tarihi ya nuna asalinsu mutanen kirki ne. Sai aka sassaƙa su aka ajiye su. Daga baya shaiɗan kuma ya zo ya sawwara wa mutane cewa Bauta musu ake, sai aka fara samun bautar gumaka.
Na'am, na'am.
So wannan abin da ake sassaƙa, matuƙar ana yawan ajiye shi, zai iya jawowa wataran a bauta musu. Wani yana daga cikin hikima da kuma dalilan da suka sa aka haramta sayar da su.
Na'am. To insha Allah akramakallah, za mu je dai na bakwai da kyau lokaci za ka samu layin yana da ɗan matsaloli. A ciniki na takwas shine sayar da taba sigari. Ta wannan kam ana yi. Gaskiya ana yi sosai mutane. Balle da kwai shisha ma a kusa da wani abu da ake kiran shi shisha yanzu, wanda ake haɗa shi da wani ɗan babban butali da ruwa da waye da wata doguwar igiya haka ana zuƙa. Subhanallah.
Sayar da taba sigari haramun ne.
Na'am.
Dalilin da yasa ya zama haram shine saboda kasancewar har waɗanda suka sana'anta taba sigari sun tabbatar da cewa tana cutarwa.
Na'am.
So duk abin da yake cuta kuma haramun ne a sayar da shi.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka faɗa a Taura shine wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramtawa mutane duk abin da yake cuta ne. To ita kuma taba sigari tunda tana cutarwa, to haramun ne a sha.
Na'am.
Duk abin da yake haramun ne a sha, haramun ne a sayar da shi.
Na'am, na'am, na'am.
So haramun ne sayar da taba sigari.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Kenan kuma sigari dai duk dai wannan dai da za a sha da hayaki ko da za a haɗa da shisha da wani
Abin da za a ko duk wani iri da wiwi da sigari duk haramun ne sayar da su.
Na'am.
Su wanda yake sana'ar su ya shiga wani yanayi mummuna.
Na'am.
Allah ne masani.
To akramakallah, sai ciniki na tara da na ga layin yana so shigo, muna samun ɗan matsaloli ne na layi. Ana iya neman mu a 996428384 kuma 996 83 42 83 84, banda kuma 991640476. So akramakallah, tambaya ta ko kuma ciniki na tara shine canza dafaffen abinci da ainihin ɗanye. Me ake nufi da wannan?
Abin da ake nufi shine kamar yanzu abincin da aka dafa, sai ka bayar, kai kuma a baka misali wanda ba a dafa ba.
Na'am.
Kamar yanzu ka ba da dawa ko masara.
Na'am.
In ka ba da dawa ko masara, kai kuma sai a baka tuwo ko kuma shinkafa da miya.
Na'am.
Haramun ne. Babban dalilin da yasa ya zama haram shine saboda babu tabbacin samun daidaito. Ana babu tabbas shi wancan dafaffen zai yi daidai da wancan ɗanyen da aka bayar. So yana daga cikin ƙa'idoji masu ƙarfi a babin cinikayya shine ƙa'idar aljahalu bit tasawi kal ilmi bit tafadul.
Na'am.
Mana duk abin da baka san cewa daidai suke da wani ba, to kamar ka san akwai fifiko ne tsakaninsu.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya.
Shine ma'anar aljahalu bit tasawi kal ilmi bit tafadul.
Na'am.
Allah ne masani.
To Allah saka da alheri. Sai kuma amma ina da tambaya akramakallah. Yanzu misali a waɗansu gurare za ka ga 'yan uwanmu Fulani sun shigo da nono. Idan suka kawo nono suka bayar, to su abin da suke buƙata ƙamzo ko dussa. Su za su ba da nono. In sun baka nono kuma kai sai ka ɗan nemo ƙamzo na abinci ko dussa sai ka ba su. Shi wannan yaya yake?
Shi wannan ya halatta saboda ba jinsinsu ɗaya ba.
Na'am.
Amma abin da ake nufi shine abincin da yake jinsi ɗaya. Kamar yanzu tuwon masara da kuma masarar da take ba a sana'anta ta ba.
Na'am.
Yawwa, amma idan jinsinsu ya bambanta ba matsala. A yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ikhtalafatil ajnasu fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan bi yadin.
Na'am.
Allah shine masani.
Ok, kenan abin da na fahimta yanzu da dafaffen tuwon shinkafa ne sai na ba da dawa.
Ba matsala.
Shi ba matsala. Ok, to yayi.
Tunda ba jinsinsu ɗaya ba.
To khairan, Allah saka da alheri. To malam, sai sana'a ta 10 shine sana'ar caca. Tukun me ake kira cacan?
Abin da ake nufi da caca, Malam Muhammad, shine duk lokacin da mutum biyu za su haɗa kuɗi a yi gasa, A ƙarshe kuma mutum ɗaya ya ɗauka.
Na'am.
Wannan kawai shine caca. Ba wai sai an sa karta ba. Duk wani abu wanda wani zai ci da gumin wani, ko irin kamar yadda zai zo nan gaba, irin ƙwallo da ake, wannan ƙasar ta ba da kuɗi, wannan ma ta ƙasa ta ba da kuɗi, ƙarshe wanda suka zo na ɗaya a ba su da na biyu, shi ma duk caca ne. So duk abin da mutum biyu, mutum uku za su haɗu su sa kuɗi, ƙarshe wanda ya zarra a cikinsu ya ɗauka, to sunan shi caca. Ba wai sai an sa karta ba.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Mu nan dan galibi ana zancen caca shi wancan tsohon yanayin da ake yi na da.
A'a, ba shi ne caca ba.
Yana yanzu irin na magudin dawaki da ake yi da ake a Turai.
In dai wanda ya sa kuɗin yana cikin wanda za su ɗauka. Idan baya ciki bai zama caca ba. Kamar musabaka Ƙur'ani, kaga a ita ma gasa ce. To amma kuma wanda suka sa kyaututtukan ba sa cikin 'yan musabakar. Amma inda wanda suka sa kyaututtukan su ma sun shiga musabakar, kuma za a iya ba su kyautar, to ya zama caca. So duk gasar da aka saka kuma wanda ya sa kuɗin yana cikin waɗanda za su yi gasar, kuma haɗawa aka yi tsakanin masu gasar, ya zama caca.
Na'am, na'am. To masha Masha Allah, kada ya manta, ga wanda suke buƙata su shigo cikin hirin namu, wayar da za a kira ko lamba shine 999062773 ko 996428384 ko 991640476.
Allah shi ne masani.
Akramakallah, sai ciniki na gaba shine cinikayya a masallaci. Cinikayya a masallaci. Me ake nihi da cinikayya a masallaci?
Cinikayya a masallaci shine a yi saye da sayarwa a masallaci. Na siyar maka, ka siyan min.
Amma cikin masallaci.
A cikin masallaci. Amma in sanarwa ce kawai akwai kaza a waje, duk wanda yake so ya je, kaga ba a yi ciniki ba. Sanarwa ce wannan. Amma in dai za a yi cinikin na siyar maka ka siya, kuma a masallaci, to wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciniki a masallaci ko aka gan shi yana ciniki a masallaci, to a ce masa la arbaha Allahu tijarataka, kar Allah ya sanya albarka a cinikinka.
Ikon Allah, ikon Allah. To akramakallah, yanzu idan aka yi shaguna, yanzu mutane sai suka gina masallaci, da suka gina babban masallaci da haraba da komai, sai suka yi shaguna, amma shagunan suna kallon titi. Shi yana iya ɗaukan wannan matsayin ko shi baya ciki?
Cikin yana nufin cikin masallaci ba jikin masallaci ba.
Okay, na'am.
Akwai bambanci tsakanin cikin masallaci da kuma jikin masallaci.
Na'am, na'am.
So ba zai shiga cikin wannan ba insha Allah.
Khairan. To malam, sai ciniki na 12 shine cinikayyar muzabana. Me ake nihi ma da haka tukun, da Larabci ne?
Abin da ake nufi da muzabana shine siyar da ɗanyen abu da busasshe.
Na'am, na'am.
Shine muzabana. Kamar yanzu misali kana da dabino ɗanye, sai ka bayar sai a baka busasshe.
Kamar maza
Ko yanzu misali ka ba da dawa ta bara wacce ta bushe, kai kuma a baka ɗanya ta bana.
Okay. Na'am.
Wannan shi ake kira muzabana. So shi ma haramun ne saboda za a iya samun riba. Saboda waccan ƙa'ida da muka jawo ta ɗazu, aljaru bit tasawi kal ilmi bit tafadul. Duk abin da aka jahilci haƙiƙanin cewa za a iya samun naƙasu a ciki, ba a tabbatar da daidaito tsakanin abin da aka canza da wanda aka canzar ba, to kama an san akwai fifiko ne, saboda haka haramun ne don kar a cuci ɗaya daga cikin mai saye ko mai sayarwa.
To masha Allah. To akarmakallah, shine yanzu ciniki na 13 da muke da shi a gabanmu shine mulamasa. Shi me yake nufi kuma?
Mulamasa wani ciniki ne na garari wanda ake. Abin da mulamasa yake nufi shine kamar yanzu misali in ce maka duk cinikin da ka taɓa to na siyar maka da shi kaza.
Na'am, na'am.
Duk kayan da ka taɓa na siyan ma da shi kaza, kamar yanzu misali nan shagon ka ne, sai ka ce min duk kayan da ka taɓa a cikin nan shagon na siyar maka da shi saifa 1000. To wannan haramun ne. Saboda me? Saboda cuta za ta iya shiga ciki. Idan na taɓa kaya mai tsada, kai mai shagon ka cutu.
Na'am, na'am.
Idan na taɓa mai arha, ni na cutu. Shi yasa ya zama haram.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba laifi. Akramakallah, kenan sai ciniki na 14 da za mu je zuwa gare shi. Kar a manta dai layin da za a same mu shine 99 domin bayani. To, ok, na'am, na ga wani yana so ya shigo cikin hilin namu, to afwan, layin ya jaye. So insha Allahu, akramakallah, sai ciniki na 14 shine taro masu kaya daga wajen kasuwa. Daga wajen kasuwa, afwan. Taro masu kaya daga wajen kasuwa.
Ya zo a cikin hadisi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an talaqqi rukban.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana taro masu kaya daga waje.
Na'am.
A wata ruwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la talaqqul jalab.
Na'am.
Kada ku taro waɗanda suka kawo kaya daga waje.
Na'am.
Imam al-Mawardi, abinda wannan yake nufi shine kamar yadda wasu masu ciniki suke, kamar masu sayar da albasa, masu sayar da barkono, masu siyan dala, za su fita wajen kasuwa sai su taro Kaya.
Kalla muna da wani a layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna tare da gidan radio Alhuda tare da Malam Dr. Jamilu Zarewa daga Jami'ar ABU Zaria. Tattauna kan kasuwanci. Malam, kana da tambaya ne?
Eh, ina da tambaya.
To muna ji.
Da zuwa.
To akramakallah, yana gaida ka. Yana ji.
Ya wannan faɗakarwa da ake mana, Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Ina cewa malam, idan za a samu wannan littafin ya wallafa, ina za a same shi?
To ƙwarai da gaske, banda wannan damun so mu je sai ƙarshe.
Ya zo masallaci.
A nan masallacin Karkada akwai littattafai, ba ma wannan ba, kusan littafi ya kai 19 da malam ya zo da su daban-daban da ya wallafa su masu matuƙar fa'ida da za ka iya samun su a nan masallacin Karkada ko kuma a gobe a inda malam zai yi sanarwa. Insha Allah malam zai yi karatu gobe a NSP Annex kenan, duka ana iya samu a gurin insha Allah. Malam dai na wajen kusan kwana 4 zuwa ko 5 insha Allah.
Na to Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To khairan insha Allah. Na akarakal okay. To na'am. Akramakallahu, wannan muna bayanin taro masu kaya daga wajen kasuwa.
Daga wajen kasuwa, yi. Shi wannan nau'i na cinikayya akwai wasu da suke yin shi.
Na'am.
Kamar masu sayar da dala ko masu canji.
Na'am.
Sukan je waje kan mutum ya ƙaraso cikin kasuwa sai su taro shi.
Na'am.
Akwai kuma masu sana'ar barkono. Akwai masu sana'ar albasa, duk suna irin wannan nau'i na cinikayya.
Na'am.
Yawwa, duk suna yi. Duka suna yin irin wannan nau'i na cinikayya.
Na'am.
Saboda haka haramun ne.
Na'am.
Imam Mawardi a cikin littafinsa Alhawi Alkabir ya kawo dalilai guda biyu da suka sa shari'a ta hana wannan nau'i na cinikayya.
Na'am.
Sababi na farko shine saboda su waɗanda suka kawo kayan ba san ainihin kuɗin kayan a kasuwa ba.
A kasuwa ba. Ƙwarai.
So za a iya cutar su a bugi hancinsu.
Irin 'yan karkara da suke zawa daga wani guri ko ma wani mutum daban.
Yawwa. Abu na biyu shine ta siyar da kaya kafin su zo kasuwa ko kuma taro masu kaya kafin su zo kasuwa don ka a cutar da waɗanda suka kawo kaya. Allah shi ne masani.
To akramakallah, sai na 15 shine sayar da kaya bayan kiran sallar Juma'a.
Allah madaukakin sarki a cikin suratul Juma'a yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay.
Allah ya hana yin cinikayya lokacin da aka kira sallar Juma'a. Amma kamar yadda malamai suka faɗa, kiran sallar Juma'ar da yake haramta cinikayya shine kiran sallar da liman zai hau mumbari. Amma bayan kiran sallar farko ana iya yin ciniki idan masallacin suna kiran sallar Juma'a guda biyu.
Na'am. To, akramakallah, ni tambayar da zan yi ta farko akan wannan gurin, yau masallatan da muke da su da yawa, za ka ɗauki masallacin da yake kusa da kai ko kuma za ka zaɓi wani ne karan kanka ce, to ai ni da masallacin da nake zuwa ga can nesa, a ƙarfe 2 muke yi, don haka kawai wa'annan da suka yi bai sha min, bai dame ni ba?
A zahiri, in dai shagonka kusa da masallaci yake, wannan ya shafe ka. Ko da kai ba a nan kake sallah ba, saboda kamar yadda Zamakhshari ya faɗa a cikin littafinsa Alkashaf, babban dalilin da ya sa aka haramta shi ne saboda ka a shagalar da mutane, kar mutane su shagala. So ka ga in dai shagonka kusa da masallaci yake, ko da ma ba kai kake sayarwa ba, za ka shiga ciki wannan haramcin.
Na'am, Allah saka da alheri.
Saboda al-hukmu yaduru ma'a illati wujudan wa adaman.
Na'am. To akramakallah, tambaya ta ta biyu dai akan wannan sayar da kaya bayan kiran sallar Juma'a, ya shahi irin mata da suke gida, su ba Juma'a za su zo ba. Wata mace tana sai da kayan miya, tana sai da wani abu a gidanta, wata macen daban ta tura yara da su ma ba Juma'ar take wajibi a kansu ba, su je su sayo kayan miya haka da sauransu. Hai, wannan ya shigo ko ko bai shigo ba cikin layi?
Ai su mata Juma'ar ba ta wajaba a kansu ba. Saboda haka tunda Juma'a ba ta wajaba a kansu ba, kuma babbar hikimar da ta sa aka hana yin cinikayya bayan kiran sallar Juma'a shine don ka a shagala daga Juma'a, tunda Allah ya ce fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Duk wanda Juma'a ba ta wajaba a kan shi ba, ya halatta ya yi ciniki.
Na'am, to Allah saka da alheri.
Allah ne masani.
Kamar yadda dai muke cewa, ana iya samun mu a layin waya 96 42 83 84, ko kuma layin Orange 901 64 04 76, 96 42 83 84, 91 64 04 76. Insha Allah, wannan sai kasuwanci na 16 shine ɓoye kaya har sai sun yi tsada.
Amma wannan yana buƙatar bayani sosai, kuma na ga lokacin namu Ya zo ƙarshe.
ya ɗan tafi ba? Gaskiya ne, tunda
Ina ga ko za mu bar wannan Eh, ina ga wannan ko za mu bar shi gobe.
10 ya kamata mu tsaya. Insha Allah.
Sai mu yi ɗauraya.
To ba damuwa.
Sai kuma kaɗan yi ƙarin bayani game da littafin da yadda za a same shi.
Insha Allah, to khair.
So a taƙaice dai, abin da nake so in faɗa a ƙarshen darasin nan na ɗauraya shine duk wani ciniki da ka gani a Musulunci ya halatta, in banda waɗanda Allah ya haramta. Kuma shi wannan littafi na haramtattun cinikayya a Musulunci guda 60, littafi ne wanda muka zauna muka kalli hadisan da suka zo a littattafan da suke yawo a tsakanin mutane, irin su Bulugul Maram, irin su Riyadus Salihin da wasu littattafan hadisi. Muka tattara duka cinikayyar da Allah ya haramta, muka fassara ta, muka sauƙaƙa ta da Hausa domin amfanin al'umma. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, zai yi ƙarin bayani game da yadda za a samu wannan littafi insha Allah. Saboda ina sa ran a cikin waɗannan cinikayyar da muka faɗa guda 65, kusan duk wani ciniki wanda ake yau da gobe za a iya samun sa a cikin wannan littafi.